Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka na garin Kaduna, garin Gwanna, inda kuma yake tare da bakuncin wani ɗan gwagwarmaya wanda za a ce da shi aka yi gwagwarmayar kafa demokradiyya da tabbatar da kafuwar demokradiyya a Najeriya. Kuma wasu na ganin kamar wasu na ɗoka ta ɗan kishin ƙasa kuma ɗan kishin arewa. To, kowa dai da yadda ke kallon shi. Masu kallon mu, yau ina tare da Yarima Shattima. Yarima, muna kan barka zuwa a cikin shirin Ranar Wanka.
Barka da ranka. Tuni Na gajiya, masha Allah.
Yanzu idan zan ce kamar yadda na ce, ka san kowa da yadda ke kallon abubuwa, amma dai in ni ce cikin abin da bai wuce minti guda ba ka faɗa mana wa'at Yarima Shattima.
Ita ban da wani abin da zaka iya kwatanta da shi wuce gwagwarmaya, saboda duk rayuwa na bayan na fito makaranta babu abin da na sani, babu abin da aka yi horo, aka yi mun horo da shi da ya wuce gwagwarmaya. Kuma har yanzu ina cikin gwagwarmaya, saboda a taƙaice kamar yadda kai bayani, gwagwarmayan ita kanta samu demokradiyya an yi da ni ina ɗalibi, kuma na fito na fuskanci kuma society din, kuma har yanzu ina cikin gwagwarmaya, saboda har yanzu abin da muke buƙata na demokradiyya bata tabbata ba a Najeriya. So dole za mu ci gaba da yi har Allah ya kai mu lokacin da Allah zai sa mu yi nasara, ko kuma ko da ba za mu kai gaba ki ba, za mu ɗan yi abin da wanda na gwamnati na baya za su zo su ci gaba da shi. Buri na kenan.
Akwai wata ƙungiya, wato Arewa Youth Consultative Forum, wadda kake shugabanta. Ya ta fito ko kuma ya aka kafa?
An haife ta ne a cikin wani hali mai wuya, saboda 2001, lokacin Obasanjo, an samu matsala. Ga wanda ya san tarihin Najeriya shekara 20 da ya wuce baya, an samu wani yanayi da aka yi lokacin arewa da kudu ba a zama lafiya, sakamakon an soke zaɓen Abiola. An samu wasu kungiyoyi masu suna kamar OPC da Bakasi da wasu kungiyoyi a wannan zamani. So specifically OPC ita lokacin sai tana ganin cewa ai wannan soke zaɓe da aka yi na Abiola wani abu ne da arewa ta yi against interest na ƙasan Yarbawa. So sakamakon haka sai ya zamanto ordinary dan arewa mazaunin kudu sai ya zama shine saniyar ware, shi ake duka, shi ake kashewa, shi ake ma abin da ka ga dama a wannan tafiya lokacin. So yin haka sai akan nan kuma arewa aka samu wata ƙungiya, ita kuma Arewa People's Congress, ita kuma ƙarƙashin shugabancin wani tsohon retire captain sunansa Sagir, mutumin Jigawa ne. So a lokacin sai ya zamanto kamar shine counter na OPC. To a tunanin mu manya a lokacin su shugabannin ACF, lokacin haɗa ACF sabuwa, MD Yusuf ne, retire IG. Daga baya kuma aka za ka samu Sunday Awoniyi, su ma suka jagoranci tafiyan. Ana tafi a lokacin. To sai tunani ya zo, aka ga cewa ai shi wanda ke shugabancin Arewa People's Congress a lokacin bayin yadda ake expecting, kuma sako ba ta sauka. Sai aka buƙaci dole a samu wani daga kudu wanda zai zama to an haɗa wata ƙungiya wanda ta engaging ɗin mutanen kudu, musamman wayannan ƙungiyoyi kamar na OPC da sauransu. To nan shine Allah da ikonsa aka samu shugaba kamar irin su Maitama Sule da irin su Sunday Awoniyi da har wannan shugaban president general na custom ɗin nan, Hamidu Ali, lokacin na sakataren ACF shi ma. Aka yi tunanin da gaggawa haɗa ƙungiya. To sai aka haɗa Arewa Youth Consultative Forum. So sai aka zo a lokacin, saboda gaggawa ana buƙatan ansa da gaggawa, ana buƙatan a samu kanzare, sai aka sani a matsayin interim chairman ɗinta na farko. A wannan zamani lokacin Obasanjo, sai na ga abin da zan yi, na yi ƙoƙari yadda ya kamata, na yi amfani da wani gurin, na yi amfani da tsaurin zuciya, saboda na taso a cikinsu da na yi karatu. Ka manta na yi karatu a Lagos. Na yi university na Lagos State, kuma na samu BSc na public administration. To na goge, na tashi a cikin gwagwarmaya ina ɗalibi na, har na zo kuma aka yi wannan rigima na June 12 da mu partially.
Ta zo kuma ta haifi wannan rigima da ke faruwa. To akwai buƙatar a samu wani balance a wannan lokaci. Shine AYCF ta zo as child of necessity a wannan lokaci. Muka dinga wannan gwagwarmaya har Allah ya sa aka zo aka samu daidaituwa da jiki ta yi tsami, kowa ya ji da ba daɗi. To sai aka buƙaci a zo a zauna a yi sulhu. To lokacin kuma akwai ɓangare biyu na OPC: akwai ɓangaren Dr. Frederick Fasehun, akwai ɓangare na Gani Adam da ya balle daga cikin kuma na Dr. Frederick Fasehun, shi ma yana zaman kansa. To bayan an kama, an yi declare din Gani Adam wanted, an kama shi, gwamnati ta kama shi, an zo ya fito, an zo an fito da shi daga inda aka rufe shi, sai aka buƙaci mu zo mu yi sulhu. To lokacin da muka zo muka yi sulhu, sai aka samu fahimta akan cewa duk wani abu da ya shafi dan arewa, a yi reaching ɗina a matsayin shugaba. Abin da ya shafi kuma Yarba, zan ba tare da Bahaushe ya ɗauka doka a hannunsa ba, a yi reaching ɗin shugaban OPC Gani Adam, saboda a lokacin ina managing su biyun, shi Fasehun shugaba ne gefe ɗaya. To a lokacin in aka ce an samu matsala tsakanin Yarbawa, sai tambayi wani faction ne, ina ka fi yadda da za maka adalci. Ka ce wurin Fasehun ne, sai kira Fasehun, Dr. Frederick Fasehun, ko da yake yau ina ji bai da rai, ya rasu. To sai ko in yi magana da Fasehun ko in yi magana da Gani, ya danganci dai inda aka samu matsalar. To haka na dinga managing su har Allah ya kawo mu. Ban ma tsaya a kasan Yarba ba, sai muka yi proceeding muka je kasan Inyamurai. Lokacin akwai wata ƙungiya ita kuma Bakasi, ita kuma ita ma tana nata kusan the same approaches ne, amma wannan na Yarba suna magana akan nullification da aka yi na June 12, su kuma can adawa ce ita irin na zamantakewa na tsakanin Inyamurai, wanda wannan rigima na Biafra ba yau ta taso ba.
Da 'yan kudu da kudu.
Dama akwai ta, akwai wannan matsala. To an samu baraka. To lokacin responsibility na shine ga da zan haɗa kan arewa da kudu. So na dinga aiki, na gama da kasan Inyamurai, na gama da kasan Yarbawa, na sake extend zuwa Niger Delta. Nan ma na haɗu da shugaban gwagwarmaya nasu, shi ma Asari Dokubo, tun yana matsayin shugaba spokesman na Ijaw Youth Council, ya zo ya zama president na Ijaw Youth Council. Subsequently ya zo ɗauka bindiga, shi ma ya shiga rigiman Obasanjo. Da ƙyar aka zo aka shawo kansa, gwamnati ta neme shi, aka je bayan ina je Obasanjo ya tafi Turai, aka ce dawo, dole sai ya ɗauko shi an zauna an fahimci juna. To shi ma ya fito daga creek ɗin, don already mun san juna kafin ya shiga ya ɗau bindiga.
Ya shiga daji.
Kusan a lokacin da a matsayin ɗalibai na gwagwarmaya, dukkan mu kusan lokaci ɗayan, ka duba hotuna zaka ga hotuna tun muna yara da su, da irin su Ganin mun taso sabo sabo, da irin su Asari Dokubo da sabo sabo. To sai a cikin duka yan gwagwarmayan, ni ne ban ɗauka bindiga na yi rigima da gwamnati ba, ban yi ba. Na sai na zama to advocacy nake, amma kusan duka baki ɗaya su duk a tarin sun yi amfani da bindiga one point or the other kafin a zo a kama su. Ni kuma advocacy ne, duk da yake na samu matsalan kamu da matsalar da na fuskanta da gwamnati na rashin fahimta, na sha ɗauri, ba dai abin da ban gani ba a rayuwa na. But mun gode ma Allah, Allah ya samu da rai da lafiyar mu har yanzu. Yau kuma abin ya zama tarihi, saboda duk wanda ya duba tarihi mu ya san ba rana a tsaka muka tashi muna gwagwarmaya ba. In muka yi magana, shi sake gani ko policy na ƙasa ko abin da gwamnati ke tunanin za ta yi, duk lokacin da muka yi magana, wani lokacin ma in muka yi shiru wani magana, sai gwamnati ta zama to very uncomfortable, saboda ba mu ce kuma ba san inda muka fuskanta da al'amarin da ke faruwa. Wato yanda dai aka samu AYCF kenan, har yanzu kuma bata daina aiki ba, duk da yake baya bayan nan an samu issue na Biafra, wanda a 2017 na shugabanci kuma ƙungiya na kungiyoyi 18 da suka haɗu na arewa, wanda na shugabance su a matsayin CNG. Muka ba da issue na quit notice, shi ma da quit notice din shi ma da muka yi a lokacin an mana mugun fahimta, saboda lokacin na tuna gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai har ya yi declare ma a nemi a kama ni, har ya tashi ya je ya karɓa warrant of arrest. To amma Allah da ikonsa, da yake a lokacin da masu fasaha kamar IG Idris lokacin da kuma director SSS Lawal Daura suka yi amfani da tunanin, suka ce a'a, kama ni ba zai zama alheri ga ƙasar ba, saboda arewa ta amsa kuma an biyo. Sai suka ga cewa a'a, abin da za a bi dai a hankali da sulhu da lumana kenan. A nan alama ta nuna cewa ba duk komai ake amfani da ƙarfin sojoji ko da bindiga ba, akwai abin da da lumana kuma ana iya samun ansa. Kuma ya abin da aka yi mana kenan, aka samu sauƙi, haka yi convincing namu gwamnonin arewa ƙarƙashin Kashim Shettima, yana zaman chairman ɗinsu, da kuma wannan sarkin musulmi Sultan, duk aka nema zama da mu, da aka yi gyaggyara magana, da aka yi sulhu, aka kawo mana tunani kusa, muka ga bukatan kuma mu daga wannan quit notice a lokacin, duk da ke mun yi dan mu tona musu asirin cewa waɗannan mutane abin da suke faɗa ba gaskiya bane, kuma Allah ya sa an samu nasara kai. To kusan in ce a arewacin Najeriya kusan lokacin ne wasu suka san ni wane ne Shettima, amma a kudu har yanzu a sun san wane ne ai.
To ita wannan ƙungiya ta ACY
AYC.
AYCF, a Arewa Consultative
Arewa Youth Consultative Forum.
Okay. To mutum zai ga kenan dai an kafa ta saboda kariyar Da kuma mutanen arewa.
Da kariyan hakkin Mutanen arewa, musamman mutanen arewa, hakkinsu da dukiyoyinsu. Duk inda ya kamata neman hakkinsu muna ƙoƙari, ko da wurin gwamnati ne ko da wurin hukuma, ba tare da mun ɗauka wani bindiga ko mun yi wani abubuwan da bai kamata ba. Muna bi ta yanda doka ta yi tsari mu nemi haƙƙi, kuma ana samun nasara kai, kuma da daidaituwa tsakanin ita kanta arewar gaba ɗaya da kuma kudu, kudancin Najeriya. Saboda ko da faɗuwa na yau na mutu, na tabbata tarihi ba za ta manta da yau a yanda Najeriya take ban san gobe ba. Babu wani abun da tsani da arewa take da shi da ya wuce ƙungiya ta koko ni din da kungiyan ba za ka raba mu ba. To babu wani tsani da ya kai wanda za a iya amfani da shi yau a yi magana da kudu a kungiyance, ba gwamnati ba, da ya wuce ƙungiyar AYC ba. Wannan tabbas is on record.
To ana iya cewa kenan ƙungiyar ku gehen mulki take, matsalolinta, iyakan matsalolinta akan harkar mulki ne, babu sauran misali ba ku da damuwa?
Sai dai mu ce Akan rashin adalci. Duk inda muka ga cewa an yi rashin adalci muna aiki a kai, saboda mulki ai gwamnati ke da mulki. So kaga muna da limitation zama gana mulki, sai dai sasantawa. Shi sa ka samu wannan suna consultative, wato saduwa da kuma shawarwari da wayan abubuwa da tuntuɓan juna.
Abin da ya sani ce haka, ga ku duk waɗanda ƙoƙari da kuke yi na tsakanin kudu da arewa da sauransu, amma kuma idan mutum ya diba a arewacin Najeriya, abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke yi.
Eh, to fanni biyu zaka duba, kuma fannin gwamnatin tana yin abin da ya kamata ta yi ga al'umma arewa, shine za mu duba. To kaga kuma na muna da limitation, saboda kaga ba gwamnati muke ba. Akwai haƙƙi na gwamnati da ta yi abin da ya kamata ta yi saboda taimaka ma al'umma, saboda kaga dai ba mu da kuɗin za mu iya setting din wayansu abubuwa na poverty alleviation da wasu abubuwa da wannan strictly aiki atmosphere issue na security. Kaga duk aiki ne na gwamnati da ya kamata ta yi. To kuma mostly muna expecting, duk da yake wayansu suna yi behind the scene ba officially ba, wani lokacin gwamnati tana neman shawarar ce ya za a yi, me kuke gani za mu yi mu shawo kan matsala na wannan rashin tsaro da wasu abubuwa. Muna kuma ba gwamnatin shawara daga jiha har federal.
To ta nan kam kamar ina idan aka yi magana rikici in ya taso tsakanin kudu da arewa, lalle kowa zai gan ku, amma idan ta taso matsalar arewa ta kanta, ba a ganin ku. Shi yasa mutane ka tunanin wai ku ko 'yan siyasa ne.
Eto most like da zan so ka specifically ka ce da wani issue ya taso wanda ba mu yi wani role a ciki ba, amma ka sani akwai wani abu guda ɗaya da mutumin arewa often time yana underestimating din nasa. Kuma this is the challenge we face over time. In abu ta taso na ƙasa, musamman da kudu da wasu abubuwa, sun san inda suke reach namu mu samu maslaha akan matsala a resolving issue. Amma mutumin arewa kowane lokaci yana underrating din nasa. In ba ta kai ta kuma kura ta kai bango ya sha gashi, bai sauraron ka saboda yana ganin kai baka isa ba. Sai an kure shi. In ya kure ya ga wayo ta kare, sai ka ji mamaki ya za same ka ce ai bai ma san haka maganar take ba. So it has always been the case. To mu mun riga mun saba da wannan abuwa. We are ever ready and open. Duk lokacin ta taso, in da a neme mu, muna willing mu ba da gudunmawa. Kuma muna yi.
Abin da nake nufi na, za ka ga cewa idan abu ya taso kamar wanda ka ce, ko gwamnatin ma wani bai za ta iya tantaɓe ku domin a samu sulhu ko kuma sasanta tsakanin ku da abin ga.
Kuma tana yi.
To irin matsalolin da ya zamanto suna addaba wato irin jihohi na arewacin Najeriya, Kamar irin na tsaro da rashin aiki da sauransu, eh, gwamnati ke yi, amma ku me yasa ba ku tashi tsaye?
Tana yi. Al'umma. Kamar na tsaro kenan.
Tunda alhamdulillah daɗin ku wato ba makami kuka ɗauka ba, kuma ko ina an yarda da a yi magana ba tare da a ɗauki mataki.
Doka ta ba da dama.
To shi ta wannan gehe ya kuke yi, mu kuke yi, ya kuka bari abubuwa suka lalace?
Kusan babu gwamnatin da ba ma zama da ita daga sama har ƙasa. Babu state governor da ba mu nemi mu zauna da shi ba ko kuma mun zauna da shi at some point or the other. Ka yi bayani, ka ba gwamnati shawara, wani abu ne daban. Kuma ta aikata abin da ka ba da shawara, shi ma wani abu ne. And often time it has always been the case, ka zo ka ba da shawara, ka tashi, kamar shan shayi ne. Ana gama shan shayi an wuce an manta, sai da ya fitsari. Haka yake. Babu shawaran da ba a ba su. Ordinarily inda muka samu kanmu ko arewa ta samu kanta, da an bi shawara, da mun kai inda muka kai yawa, da bata ma kai hakan ba. So mutanen mu suna da matsaloli. In ka duba yanayin yanda ake mulki na arewa da kudu, zaka ga akwai bambanci. Shi mutumin kudu often time yana mutunta mutanensa kuma yana sauraron su. In suka ce ba sa sa abu, sun haramta, yana ƙi ya bari ya cije. To yau ka duba, muna da shugaban kasa daga sama, muna da gwamnoni namu na arewa 19. Ka gaya mun wani ajanda guda ɗaya gwamnonin arewa suka da kai suka ce suna so su yi a madadin talakawan arewa, kuma suka kai labari, suka tsaya suka yi shi na gaske. Babu ko ɗaya, to the best of my knowledge. Amma kudu yau in suka tsaya suka ce suna son sun yi abu, suna buƙatan abu, in suka yi ɗaya yanzu nan, za ga gaba ɗaya duk ƙasan ta ɗauka. Kuma ana yi, suna bin kayan su. Misali, an zo an yi maganan issue na tsaro.
Gwamnonin kasan Yarbawa sun yi introducing din wani ƙungiya nasu wai shi Amotekun. Kuma sun yi nasara har sun yi enacting din law at the state assembly level. Kuma ba sun yi shi don ya zama kishiya ne ga 'yan sanda na ƙasa ba ko sojoji na ƙasa, a'a, sun yi shi ne akan ya taimaka saboda environment, akwai community. Ita a community kuma, in yau aka ce an haɗa ƙungiya na tsaro, in mutum ya zama bako daga wani guri, in ya shigo wannan rassa, babu yanda za a ci mutanen da suke wurin 'yan community ba sun can bako ya zo ba, ko da ya zo da niyyar kirki ne ko ya zo da wani shirin shari ne. To wa'annan community police din suna iya ba da information, kaga 'yan sanda za su iya tasowa su zo su ɗauka, saboda yanayin da ake tafiya a arrangement na quota system da za a iya ɗauka mutumin da ke wurare kaman Sokoto, ka ɗauke shi ka kai shi Ijebu Ode, ka ce shine DPO, kaga automatically ka kai shi wani environment wanda ko da yana so ya connecting da mutane, akwai rashin yadda da wayan abubuwa, bai zai iya samun information da yake buƙata ba. Ya ka ɗauka bai rabe kuma da ke Ogbomoso, sai kai shi kaman Kaura Namoda kana expect ne zama very effective, kasan is total impossible, saboda akwai issue na addini, akwai issue na yare, musamman yadda Najeriya take yanzu, ba za a amince ba. To under this arrangement da muke da shi, tunda ba za a yadda a yi yanda muke buƙata a yi decentralizing din, a rage power ita central government, a introducing din state policing kamar yadda yake a wasu ƙasashe a America da wasu wurare ba. To at least a samu waɗannan kungiyoyi na tsaro locally, ko vigilante zaka kira su ko menene dai. So Amotekun ta introduce, suka yi enacting din law. Kasan Inyamurai su ma suka zo nasu tsarin, suka yi introducing wani Ogbunike ne ko menene sunansu su ma. Duk da yake nasu ya zama faction, dan an samu kuma waɗannan yan IPOB su ma sun yi creating din nasu daban. Arewa muka zo da muka ce, a to tun da yake abun ya zama haka, bari mu yi tunani mu ma mu yi creating din namu, saboda ko ba komai kana tauna aya, kana tauna duwatsu don ka ba aya tsoro, kar a ce mun zauna kara zube ba wani abu. Muka haɗu da ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya, muka fito da namu, muka ce shege ka fasa. Ai magana muka yi. To abun mamaki, ba mu samu matsala ba, sai ya zama yan kudu suna shakka, suna tsoro, saboda mun yi haka don mu kare mutane da mazauna kudu, saboda ya zama to abin da suke tunani a kansu in za su yi mana mu ma za mu iya yi a nan ɗin. Dan a ba su tsoro. Wallahi tallahi, a nan ɗin arewa aka samu kuma shugabanni namu na arewa, ba zan kawo sunan su ba, amma ga wanda ya bi labarin a lokacin ya san cewa shugabanninmu na arewa abun ma suka fara ta suka fara kushe mu. To kaga duk wa'annan abubuwa duk strategies ne na mu kawo zama lafiya, mu kare hakkin mu da mutuncin mutanen mu. Ina amfanin a ce mutanen mu sun ɗiba shanu, sun ɗiba tumatiri, sun ɗiba barkono, doya da komai, sun kai kudu, an kashe su, ai musu cin zarafi, an kwashe kayan. Ina amfanin sa? Mu ina muke yin haka a nan? To ai sometimes kana buƙatar ka samu backup, ko da ba za yi cizon ba, a nuna alaman da akwai abin da zai iya cizon. To matsalar da muke samu kenan a arewa. Su a kowane lokaci mutumin arewa kaɗan ne wanda suke fahimta inda aka sa kai, mafi yawansu su suke fara tausa su kushe ka. So this has always been the disconnection tsakanin mu da shugabannin mostly.
Abubuwan gwagwarmayar da kuke yi ta tabbatar da kafuwar demokradiyya. A demokradiyya, abin da aka sani cewa mutane suke mai mulki, kuma idan suna so mutum ya mulki, idan ba ya so ya sauka, ko kuma su faɗa mishi abin da za so. To ku ya aka yi duk da wannan kwarewar da wannan abubuwar, ka ce ba ku da misali iya magana ko kuma sa gwamnatocin arewaci su yi abin da ya dace?
Under wannan tsari na gwamnati, federal system of government, yana da mugun wuya, and this is why na kila na samu bambancin ra'ayi da wa'yansu kungiyoyi. Na zama ɗaya daga cikin wanda nake gwagwarmayan kullum, ina fata na shine ya zamanto wannan tsari na federal system na gwamnati ya zamanto an rusa ta, an rage power na Abuja, ya zamanto mun koma abin da muke da shi a 60 parliamentary. Parliamentary, in ka duba, region suke da power, ba center ba. Kuma a regions din, ordinary in ka duba tarihi a lokacin 60s din, ai Sardauna ya samu daman ya je ya zama prime minister. Offer ne wanda an riga an yi programming ɗinsa, ya ga cewa a'a, ai region din tafi amfani a wurinsa. Ya dawo kuma region din, kuma duk abubuwan da ya ɗin nan under arrangement na parliamentary ya succeeding yayi wannan issue na ABU, wasu abubuwan da muke alfahari da su yau, da muke babake da muke cewa mu muna da wani ba arewa, tun da Sardauna ya su, ai ba samu wani ƙari an ɗora kai ba. Ka gane? Under that arrangement an samu wannan nasara akan wannan abun, saboda a lokacin in kana a tsakiya, wato Lagos kenan, kana can kana yi, regional leader din yana da shi kuma ƙarfin da Allah ya ba su a regional level, wanda in ma tattalin arzikin ne, suna iya harnessing ɗinsa a matsayin jiha ko a matsayin wannan region ɗin, su fudda wannan arzikin su biya ita central government wani abu kamar tax ko kuma wani percentage. A wannan arrangement na kaga arewa ta samu cigaba. Kasan Yarbawa yau abin da muke suke takama da suke tinkawo, ai abin da Awolowo ne under that. Amma under this arrangement da zaka zo mutum baka zaɓe shi ba, baka ce wakilce ka ba, dan yana da wani ubangida a Abuja, kawai ya ce masa je ka zama gwamnan Kaduna, sai ka zama gwamnan Kaduna ba tare da Mutane masu zaɓe shi ba za a iya murɗa zaɓe a bashi. Wannan arrangement din shine ya kawo haka. Mutumin da inda muna nan a wannan tsari da aka yi na wannan parliamentary system of government ne muke, koko region suna da power, regional autonomy yana existing, babu yanda za a yi mutum mu zaɓe shi bai je ya wakilce mu. Kaga daga nan za mu iya tantance waɗanda za su shugabance mu. Akwai abu mai sauƙi, misali ga aure wannan da muke namu na al'ada namu na Hausa. In za ka auri mace, ai kana zuwa ka nema tarihin gidan, kana kuma bincike ka san cewa wani irin tarbiyya take da shi kafin ka yi tunanin za ka aure ta. To wannan abu ne wanda yake bai canza ba, yana nan, amma saboda arrangement na tsarin sai ka ga yau armed robber ko wani dan damfara, kana ji kana gani bai da hali mai kyau, ba mutumin arziki ba ne, sai a dora maka shi ya zama sanatan ka. To me kike expecting a wurinsa saboda wannan arrangement? Amma muka koma wannan regional system ne, akwai regional autonomy ko parliamentary system of government, babu yanda za mutum in ya taso zai takarar dan majalisa, ba za mu iya bincike mu san tarihin gidan da ya fito ba. In muka san gidan da ya fito, muka san kakansa, akwai wanda yana da tarihin asalinsa, kakansa can baya baya, shekara 200 da ya wuce an taba kama shi ya yi satan sa.
Yarima.
Akwai wanda yake da, bari sauka kan wannan magana, akwai wanda yake da tarihin kuma shi asalin kakan ya yi satan sa, dan ma ya zo ya yi satan koko bujimi ko wani abu. To kaga wannan in jikan su ya fito zai takara, it is easy kai assessing ka ce kai da muka san tarihin gidanku under arrangement na regional autonomy kenan fa, inda abu ake bincike. Amma wannan federal system din, babu inda za mu fito da shugabanni wanda muke tunanin suna da kishi su zo su yi wani abu. Ko da sun fito za su yi takaran, wataƙila ba samu dama sun yi sata ba, ba su da kuɗin da za su iya fitowa su yi takara. Kaga dole za a dinga ɗiban irin waɗannan mutanen da ba su ma san me suke ba, shashashun mutane, a ɗora su a matsayin wakilanmu ko gwamnoninmu. Haka za su ta shirme har lokaci ya wuce, wahala bayan ɗaya mun dinga kenan, one after the other.
To Yarima, yanzu idan za a tambaye ka, kai kana goyon bayan kamar yadda tunda wannan magana su kudanci abin da suke so kenan, kai ma kana ganin haka ake ya To ina ka ganin hita?
Ne ina ganin shine mafita. Abin da yasa nake tunanin haka shine in muka koma muka decentralize din central government din, aka zama to aka rage power na Abuja, mutane suka koma regional suna aiki, wallahi gwamnonin mu ba za su tsaya suna jiran allocation ba, za su fara kuma duba gida su ga menene. Babu jihar da bata da arzikin da Allah ya mata a ƙasa, mineral resources nasu. So dole gwamna zai koma ya fara tunanin yana da gold, yana da diamond a ƙasa, yana da wani duwatsu, yana da wani arziki da Allah ya bashi, kai ko rake yake yi za su yi harnessing. Kamar instances na case na gwamnan Adamawa, kaga shi ya yi concentrating akan mangwaro, even though abun bai impacting positively ba, amma shi a tunanin sai yana ganin ai mangwaron ma kadai ta isa yin exporting nata. To kaga a nan hankali zai dawo, ba sai gwamnoni sun zama very lazy ba, saboda wannan system din ya making gwamnoni sun zama very unproductive, very lazy, suna jiran kawai a ba da allocation a kawo, kuma ana kawo allocation din sai su koma ko cikin ɗakin hotel ko wani kwana, sai a dinga sa biro takarda ana raba kuɗin. Kuɗi ne da ya kamata ya ma al'umma aiki, ba a aiki sai kowa ya ɗiba billions, wani ya ɗiba ɗarurruka millions, haka za su raba, sai kowa ya koma gida ya kwanta, sai wata wata ta sake zuwa za ka karɓa allocation. Ta ya za a samu ci gaba a wannan tsari?
To Yarima.
Security vote, nobody even account for it, saboda ana raba shi shi ma.
Haka ne. To Yarima, yanzu misali mu dawo ga irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma arewacin Najeriya, inda kuma kasan mutane sun kace kowa san gidan uba ne ko?
In dare ta yi dare ba.
Sannan kuma kana ganin yadda abubuwan ke faruwa. Bari dai in ɗauki misali irin abubuwan da ka fara yanzu game da Abba Kyari. A kai ya hake kallon waɗannan abubuwa?
To a nan ni ba shine dame ni ba. Abin da ya dame ni, shin yaushe arewa za su zauna a kullum duk wanda ya taso ya zama gwani da ya kamata mu bashi goyon baya, mu tsaya tare da shi, saboda babu yadda za ta duka mu zama gwanaye. Dole kowa da irin yadda Allah ya sa, da irin baiwan da Allah ya masa. Tunda bawan Allah na Allah bashi baiwa, shine a maganan unknown gunmen na South East shi ake sawa gaba, shine maganan bandit, kidnappers na arewa da na kudu, duk Abba Kyari shi daki over stretching yake aiki da team ɗinsa suke wannan abubuwan, kuma ana ganin result. Duk inda aka sashi, banga inda aka sashi, har sarakunan da ake ɗauka, Abba Kyari ake tura ya je aikin nan. Sai mu duba mu yi evaluating din value na kai, ko ya zama an kama shi da laifin, sai mu evaluating amfaninsa ga ƙasa yanzu. Shi ai muna buƙatar irinsa a ƙara su da yawa. In ko shi ne kadai muke da shi wanda yake zahiri a nan mu, sai mu kula da shi. Nan muna zaune a idon mu, mun ga abin da ya faru da Sunday Igboho. Yau Yarba ga baki ɗaya manyan su da gwamnati suna tare da shi, sun nuna ma duniya suna tare da shi. Mun ga case da ya faru da ɗan ta'adda Nnamdi Kanu. Shi ma duniya ta riga ta san ɗan ta'adda ne, amma American tana kallon sa, UK na kallon sa, da cin zarafin da ake ma Najeriya da shugabannin Najeriya da ake kashewa da wayannan ma'aikatan namu, duk UK da America, FBI duk suna nan, ba su ce komai ba, ba su iya kama shi ba, su yi komai ba. Shikenan sai aka waye gari namun nan dai da aka tura ya je ya samu mana maslaha na wannan issue na wayannan da suke amfani da daɗi bindiga na kasan Yamurai da ke kashe, wanda su Bahaushe suka sa gaba da dukiyar suke hallakawa. Ya samu mana result a cikin sati 2. Sai ya taso yau wata magana ta taso, kuma Nnamdi Kanu muna ji muna gani manya da gwamnati suna tare da shi, sun gaya mana suna tare da shi, kuma suna sa ido su ga me zai faru da shi. Yau a ce namu dan ƙwaya ɗaya gwanin da muke da shi, wanda yau a tarihin 'yan sanda na Najeriya babu wanda ya abin da bawan Allah ne ya a tarihi. Yau a ce kuma dan arewa laifinsa saboda addinin musulunci da dan arewa ne shi, shike na magana sai ta so wai a ce yau arewan bata tsaya ta taya shi fada ba, ko da laifi yayi. Ai la yaro yana laifi, in yayi laifi ana rungume shi a rufe, sai a dawo da shi gida, sai a ja masa kunna, ce kakka ƙara wannan abun. Ɗayan arewan da kansu suke tasowa saboda hasada suke su kansa. Wannan wani irin al'umma ne muke? Wani irin mutane ne mu?
Yarima, wa ke biyan ku a hidimomin da kuke yi?
Muna da sana'an da muke mu. Na farko kaga ina da abubuwan da nake a rayuwata, ina sana'ata kuma a kungiyance, tunda ƙungiya ce wanda tana da mambobi sun fi millions. Kowane jiha rassa rassanta tana generating a revenue nata, ba kawai zaune muke kara zubi ba. Suna biyan levy ɗinsu saboda commitment da amanna da imani da suke da ƙungiya. A duk sati akwai masu biyan naira 50 50, akwai masu biyan naira 100 100. Duk suna yi na moving din ƙungiyar ne, ba kawai zama aka yi ƙungiya ana jira sai an kawo a kwanta aka yi ba, a'a. Kuma nema daga abun da nake dan kwangila da dan abubuwa da nake dan juye juye na nake in na samu ina ba ƙungiya gudunmawa.
Da wace siyasa kake yi?
A'a, siyasa wannan ai ni ban cikin siyasa, ba za ka giridin ina matsayin dan gaba ɗaya dan siyasa ba, sai dai kai mun kallon dan gwagwarmaya, saboda ni a duk lokacin na yi specific ko wani rashin adalci ga wani dan adam, APC yake ko PDP yake ko wani party yake, ina budawa in gaya ma duniya can wannan abun ba ya adalci ba, ya adalci a kansa. So ba za ka iya kallo na a matsayin conventional ɗan siyasa ba, duk da yake na yi takara. Ya zama dole in yi amfani da platform in yi takara a lokacin na ɗauka APC, saboda gwagwarmaya da adawa da nake da wa'yansu daga cikin shugabannin ba su bani ticket ba, na dawo PDP, PDP ta bani ticket na yi takara.
Masu kallon mu da mu, nan muka zo ƙarshen wannan tattauna tare da shugaba na ƙungiyar Arewa Arewa Youth Consultative Forum mai suna Yarima Shatima.
Matasa.
Yarima, muna godiya bisa Sunana Altina Basakwaci, kamar da kuka sani ni ke kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba abun cibi, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ƙoƙarin kawa ko da yaushe.
Ina godiya a ci.
Mun gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.